An bayyana zargin cewar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi yunƙurin ganawa da gwamnan jihar Kano kafin wannan gabar, amma hakan bata samu ba. Wanda kuma aka ƙara da bayyana zargin cewar masu riƙe da muƙaman siyasa da suka kewaye gwamnatin jihar Kano su ne sukan hana ruwa gudu a mabambantan lokuta. Inda aka ƙara da bayyana cewar ko kwamishina guda idan yana son ganawa da gwamnan jihar Kano sai ya shafa tsawon watanni yana son ganinsa kan abu mai muhimmanci, amma hakan ya gagara. Ko da kuwa ta waya ne aka yi yunƙurin neman gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, abin yakan ci tira. Dan jarida a Najeriya Jafar Jafar shine ya bayyana haka tare da wallafawa a shafinsa, wanda ya bayyana cewar idan har gwamna bai saki fuska ko kuma babu mu'amalar da za ta baiwa masu bashi shawarar dama bashi shawarar da ya kamata, to ya rataya haƙƙi a wuyan al'ummar jihar Kano da masu kishin jihar Kano su fito su faɗa wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf gaskiyar abin da yake faruwa. Yana mai bayyana cewar duk yanda mutum ya yi yunƙurin ganin gwamnan jihar Kano kan wani al'amari, to lalle abin kuwa yana cin tara. Inda ya ƙara da cewar a binciken da ya gudanar a matsayinsa na ɗan jarida, ya gano cewar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a matsayinsa na babban kwamandan Hisba kafin zuwa wannan lokacin ya yi duk ƙoƙarin da ya kamata ya yi domin ya gana da gwamnan jihar Kano kan batun Murjanatu Ibrahim Kunya. Amma al'amarin ya ci tira, haka ma ta wayar tarho. Kamar yadda kuke gani cikin rubutunsa, ya kuma ƙara da cewar sukar hukumar Hisba da gwamnan jihar Kano ya a yammacin jiya kamar mutum ne ya daɓa wa kansa wuƙa, domin kuwa hukumar ta Hisba tana ƙarƙashin gwamnatinsa ne a daidai wannan lokaci. Ya kuma ƙara da cewar raɗe-raɗi da zarge-zarge da ake yi kan Murjanatu Ibrahim Kunya, to lalle duk mai hankali idan ya tsaya tsaye ya duba zai gane cewar tun lokacin da aka gudanar da wancan kame na kau da baɗala gwamna bai fito ya yi magana ba, sai a daidai wannan gabar da aka kama Murjanatu Ibrahim Kunya. Don haka shi a ganinsa, kamar yadda kuke gani ya rubuta, wannan batu kawai magana ce ta gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, baya buƙatar ganin ci gaban zaman Murjanatu Ibrahim Kunya a gidan ajiya da gyaran hali. Sai dai koya kuka kalli wannan al'amari da kuma wannan batu da yake ci gaba da ɗaukar hankali a daidai wannan lokaci? Kafin zuwan wannan dai al'umma da dama a faɗin jihar Kano na ci gaba da yin zarge-zarge mabambanta akan mukarraban da suka kewaye gwamnatin jihar Kano, wanda ake zargin wasu daga ciki da hana ruwa gudu. Sai dai koya kuka kalli wannan al'amari da hange da kuma fahimtar ta ɗan jaridar? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.